Labarin waƙiya da shi Shahid Abba ya bayar. To, a waƙiya dai ranar afkuta muzaharar Ashura, kamar yadda kowa ya sani, a cikin gari ana tafiya muzahara bisa tsari ba tare da tsangwamar kowa da kowa ba. Muna tafiya cikin salo da yadda aka tsara muzahara za a yi a gama lafiya da yardar Ubangiji. Muzahara ta yi nisa har an kai ga zuwa wajen matakin ƙarshe inda aka nufi santara. Mun je santara da nufin a rufe taro a can a santara. To, da yawa 'yan uwa an fara tsatsayawa, wasu sun fara shiga layi inda za a yake komai ana tafiya bisa tsari. A muzahara idan aka je za a rufe, akan tsayawa da tsari, wajen mata daban, wajen maza daban. To, mun tafi, an je zuwa santara, an fara tsayawa a wannan waje, sai aka samu labarin cewa ga nan sojoji sun fito sun biyo bayan muzahara. Akwai squad ɗin 'yan caji kamar yadda ya faɗa, akwai yara ƙanana. To, a bisa wanda sun zo sai suka kama mutum biyu. Ba zan iya tuna sunan ɗayan ba, amma ɗayan mahaifina ne. Muna tare da Ali, muna can gaba, muna tafiya da shi har mun sha kwana. Sai wani yake zo da gudu zai wuce, sai yake gaya mana, ai ga can sojojin sun tsaya. Da yake dama sun yi harbi, sun harba taron, kowa da kowa ya watse. Duk wanda yake wajen, wasu sun shiga gida, wasu sun matsa, wasu kuma sun dake suna kabbara a wannan waje. Sai wani ya zo da gudu, sai yake cewa, "Alisi, an kama babanka, an kama babanka a can baya." Sai Ali ya tsaya ya yi shiru, sai ya ce mun na zo. Na zo ni, sai na taho. Muna tafiya tare da shi, da yake mutane suna ta wucewa, su kuma sojoji sun tsaya, wasu sun yi garkuwa, suna ta harbi, ana kabbara, yan uwa da yawa. Sai Ali ya zo, sai yake cewa mu je mu. Sai ina bin bayan sa, muna cikin tafiya, da muka je wajen sai ga sojojin, wasu suna saman mota, wasu kuma suna harbi a ƙasa, wasu saboda sun yi gaba sun ɗan wuce santara ma saboda suna korar mutane. To, da yawan mutane dai ana ta watsewa a wannan lokaci. Shi Ali muna tsaye tare da shi, sai muka je muna magana tare da yake an sa guda su biyu a cikin mota, ɗaya kuma suna ta ƙoƙari, babanmu yana ƙoƙarin ya fita daga cikin inda suka sa shi, ɗaya mutum kuma already sun riga sun sa shi a cikin wannan mota. To, muna zuwa sai Allah ya bashi nasara, bayan shi sojan ya fito daga cikin, kwamandan nasu ya fito daga cikin mota, ya buɗe ƙofar, Ali ya kama bakin ƙofar ya ɗan buɗe ta, shi ma babanmu ya samu ya fito daga cikin wani. Yana fitowa sai muka fara tafiya, ni da babanmu kenan, duka muna tare da shi a wajen. To, mun fara tafiya da shi, na sama yana ta ƙoƙarin yin harbi, amma da yake bakin bindigar tasa tana da tsawo sosai, ba zai samu damar ya juya yadda yake so ba. A wannan lokaci muna cikin tafiya da mahaifinmu, shi Ali shi ma muna tahowa da shi yana biyowa bayan mu, duka muna tafiya mun uku. To, shi kwamanda a wannan lokaci sai ya fito, ya ɗauki bindiga, ya yi arrest lokacin ya tsuguna akan kafarsa, sai ya harbi Ali. Ita ma bindigar da take sama a wannan lokacin sai ta tashi, sai ya samu Ali a wannan lokacin sai ya faɗi. Mu kuma har mun sha kwana lokacin already dama da ya same shi ya ɗan bashi da tazara a wajen da ya same shi har ya faɗa tsakiyar fili na santara. Mu kuma bayan mun sha kwana a wannan lokacin sai ya juya, ina ga suka sake harbe, suka fara yin baya baya da motocinsu, saboda da yawa 'yan uwa suna ta dawowa, ana ta kabbara, suna ta yin baya da motar, suna yin baya daga motar. To, a wannan lokacin mu dai muka zo muka ɗauke shi, muna ɗauko shi sai yake buɗar baki yake cewa ba zan yi saranda ba. Mahaifiyar mu tana cewa insha Allah babu abin da zai same ka. A wannan lokaci hannunsa ya karye, sannan harsashi ya samu kafarsa, ban waye tunanin akwai karaya ba, ana ɗaga yake cewa ɗaga a hankali, yana magana cewa ba zai saranda ba. A wannan lokaci yan uwa aka taho da shi, aka wuce, aka je aka ba shi taimakon gaggawa da abin da ya dace a bisa wannan rauni da yake jikin nasa. To, a taƙaice dai wannan shine kaɗan daga cikin abin da ya faru.